Mutanen da za mu gode wa suna da yawa ƙwarai da gaske. Akwai judiciary, su ma sun ba da gudunmawa. Akwai 'yan majalisa, dama 'yan uwanmu ne 'yan siyasa, kuma mafiya yawansu 'yan jam'iyyarmu ne ko da a da, yanzu kuma namu ne duka 100%. Sun ba mu haɗin kai ƙwarai da gaske a cikin wannan shekara 4. Muna fatan za su ba gwamnati mai shigowa haɗin kai fiye ma da wanda suka ba mu. Kuma a harkar siyasa, musamman a jam'iyya ɗaya, babu dalili na samun wata matsala tsakanin majalisa da kuma ɓangaren executive. Ina so in daɗa gode musu ƙwarai da gaske. Kwanan nan na ga na aika da wasu takardu. Na farko muna neman biliyan 2. Biliyan 2 ɗin nan ba gwamnatin Kano ce za ta ci bashi ba, ba Rabiu Kwankwaso ne zai ci bashi ba. Allah ya taimake ni, sau biyu na taɓa cin bashi a banki. Kuma tun daga lokacin nan na ce ni ba ɗan kasuwa ba ne, na ga illarsa, na ce na daina ci. Haka kuma gwamnatin jihar Kano, Allah ya taimake mu, kamar yadda muka yi alkawari tun farko cewa ba za mu je wani banki na ƙasa ko na duniya ko gurin wani mutum mu je mu ci bashi. Mun tura wannan neman biliyan 2. Wata ƙa'ida ce wacce bashi na biliyan 2 da Central Bank Governor sarki yanzu ya ba jihar Kano domin a ba microfinance banks da muka kafa. To wannan ina zaton ko ba su gane ba ko yaya ne, mun so mu samu wannan approval cikin sauri domin Central Bank sun yadda za su sako wannan kuɗi a kai wa microfinance banks miliyan 50 50. Bayan wannan akwai kwamishinoni wanda muka nemi a naɗa, ba kwamishina ne na ministry ba, kwamishinoni ne waɗanda na irin commissions, wanda muka tura sunan Magaji Abdullahi da sunan wani permanent secretary ɗan Shanono, na manta sunansa. Wannan mutane mun so a ce an tantance su sun fara aiki, saboda wannan gwamnati, gwamnati ce ta ci gaba daga aikin da ake yanzu zuwa kuma ɗori a kan inda aka tsaya. Shi yasa kowace rana da ka sani, kowace rana har yanzu kafin yau ɗin nan ka ga files can, ka gansu can akan teburi na? Wancan files ɗin kafin hand over sai na gama da su. Domin a yau ɗin nan zan gama da su. Domin naka iya cewa duka a kwashe su a kai wa deputy gwamna, kin ga na gama da su kenan, maimakon in kwashe in tafi da su Abuja. Wannan in kana aikin jama'a babu wani abu na ɓatawa. Banda wannan ma na tura musu doka ta kafa College of Education Technical a garin Tofa, wanda dukkanin wannan abubuwa ne wanda suke buƙata. Yanzu kamar harkar ilimi, mako ɗaya a kalandar ilimi sai ya zama matsala. In ka je ka makara a ajinku da wata ɗaya, ƙarshenta sai ka sha wahala kafin ka kamo su. In ta tafiya ta tafiya ma wannan shekarar sai a ce ba dama a soma karatu. Wannan muna gode wa dukkanin 'yan majalisa, kuma muna gode wa dukkanin al'ummar jihar Kano wanda suka ba mu haɗin kai da goyon baya domin muka samu.